Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabba mai sauraron mu, kamar kullum, kamar yadda aka saba, ta tabbata cewa a cikin wannan shiri namu ne akwai labaran wasanni wanda suka shafi manya-manyan ƙungiyoyi. Kama sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, Manchester, Arsenal, Liverpool, Manchester City da sauransu. Da kuma sharhi dangane da wasan da ya gabata. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona inda suka ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tabbas mai sauraron mu, da a cikin wannan shiri namu ne in ka bi mu daki daki, sala sala, za mu warware muku zare da abawa. Amma kafin nan mai sauraron mu, abin da muke so da ku kawai shine idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai samu shirin mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima, muna fatan za ka ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana like, comment da share, domin hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai. To mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne yau tabbas za mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin mu ji wainar da ake toyawa. Kamar da rahotanni suka bayyana daga jaridar Business Day NG, ta tabbata cewa akwai yiwuwa da kuma raɗe-raɗi akan batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Ai ta tabbata cewa yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda jaridar ta bayyana, inda ta bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Manchester United tana nan ta sa ido akan ɗan wasa Victor Osimhen, wanda ake tunanin ta sa kuɗaɗe har euro miliyan 75 domin ganin cewa ta mallake shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Bayan nan mai sauraron mu, duk daga tsagin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ku ji cewa tabbas fa akwai babban ƙura. Dalili ko shine, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa tura ta kai bango. Al'amura sun fara jagwalgwale wannan ƙungiya, duba da yanayin halin da ta tsinci kanta fa a wannan kaka. Za mu iya cewa a kwanakin baya tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tsinci kanta a mawuyacin hali. Har ila yau mai sauraron mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan lokaci, tabbas za mu iya cewa fa abu ya riga da ya ci tara. Duba da yanayin halin da take ciki a yanzu, za mu iya cewa idan muka haɗa shi da na baya, to tabbas za mu iya cewa gwara-gwara. Kamar yadda masaniya ta fita mai sauraron mu, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fitar da jadawalin ma'aikatanta sama da 100, wanda ake tunanin cewa tabbas za ta sallame su duba da yanayin matsalolin da ake fuskanta, wanda za mu iya cewa har ta kai maƙurar da ƙungiyar ta bayyana cewa ta daina ba da abinci kyauta ga ma'aikatanta. Tabbas fa za mu iya cewa fa akwai babban matsala tattare ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To Allah dai rufe asiri. Bayan nan mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai sauraron mu, za ku ji cewa ta tabbata har yanzu fa ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Arteta yana nan yana nuna sha'awarsa akan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wanda ke Saudiya yanzu, mai ma'ana ɗan wasa Firmino. Wanda tabbata cewa alamu sun nuna fa Arteta idan bai ɗauki Firmino fa hankalinsa ba zai kwanta ba. Dalili ko shine yanzu fa baya da magana in ba ta wannan ɗan wasa ba. Wanda ake tunanin cewa tabbas wannan ɗan wasa ya kusa kasancewa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a inda zai kasance a matsayin free agent kamar yadda rahoto ya bayyana. Bayan nan mai sauraron mu, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan ta sa ido domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Ɗan wasa mai farin jini wanda manya-manyan ƙungiyoyi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea ke nema. Mai ma'ana ɗan wasa Alexander Isak. Wanda ta tabbata cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan ta kutso kai domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Isak. To ba mu san da ya za ta kasance ba. Wannan ɗan wasa dai zai kasance ga mai rabo. Liverpool ɗin ce, Arsenal ɗin ce, Barcelona ko kuma Chelsea ce. Lokaci yana nan dai za mu ga ya za ta kaya. Bayan nan mai sauraron mu, ta tabbata cewa kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana, a wasan da Antony ya fafata, wanda tabbata cewa kowa ya san an bashi red card. Wanda yanzu haka muka samu labari daga ɗan jarida Fabrizio Romano, a inda ya bayyana cewa tabbas wannan ɗan wasa fa an zauna an tattauna, an duba, an tantance, a inda aka bayyana cewa wannan red card ɗin an riga da an kashe shi, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa. Wanda aka yi gino cewa tabbas ɗan wasan zai samu halartar wasan da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa. To mai sauraron mu, bari mu duba zuwa tsagin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin duba zuwa sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda suka gwabza gumi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kamar yadda rahoto ya bayyana, ta tabbata cewa Fabrizio Romano, kamar yadda ya wallafa a shafinsa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, matashin ɗan wasa mai abun mamaki Raul Asensio.
Ta tabbata cewa hukumar ƙasar Sifaniya domin fafata wasan ƙasa da ƙasa, kamar yadda rahoto ya bayyana. Wanda a kwanakin baya, mai sauraron mu, kamar yadda ɗan jarida ya bayyana, ta tabbata cewa ƙungiyar ta nuna cewa ba ta buƙatar ɗan wasa. Amma kama yanzu ƙungiyar ta bayyana cewa tabbas tana buƙatar ɗan wasa Raul Asensio. Daga tsagin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wasu suna ganin cewa wannan kiran fa kamar ba abin alkhairi ba ne ba. Sakamakon irin wannan wasan ƙasa da ƙasa shi ke jefa ɗan wasa cikin tashin hankali. Wanda suke hangen cewa tsautsai ka iya afkawa ɗan wasa ya samu rauni. To, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tabbas za mu iya cewa wannan matashin yaro fa ya kasance lucky boy. Duba da yanayin cewa ɗan wasan bai daɗe da fitowa a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Gashi har ya samu kira daga ƙungiyar ƙasa. Duk daga tsagin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauraron mu, ta tabbata cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ba zai samu damar wasan da za a gwabza tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a wasan semi final na Copa del Rey, sakamakon ciwon haƙori da ya sake tayar masa, kamar da yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Wanda ta tabbatar jimilla cewa ɗan wasa Valverde, Courtois da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe tabbas ba za su samu damar wasan da za a fafata ba. To, yanzu dai za mu iya cewa attack ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya rage ga ɗan wasa Vinicius Jr, ɗan wasa Brahim Diaz da kuma ɗan wasa Rodrigo. Za mu ga ya za ta kaya. Bayan nan, mai sauraron mu, bara mu yi waiwaye zuwa sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tabbas, mai sauraron mu, za mu iya cewa wannan wasa fa ya ba da abin mamaki. Tabbas, mai sauraron mu, za mu iya cewa wannan wasa fa ya ba da gwale-gwale. Shin me ke faruwa ne? A karo na farko, mai sauraron mu, daga minti na 1 zuwa na 6 ta tabbata cewa ƙwallo biyu ta tabbata a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wanda za mu iya cewa kamar akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid fa ta fito ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu wasa. Wanda ake tunanin cewa fa kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa lokaci fa yayi. Duba da yanayin fa salon wasan, yanda takun wasan daga farko fa ya kasance. Da ake tunanin magana ta gaskiya fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa lokaci yayi. Jim kaɗan da wannan al'amari, a inda zuciyar ɗan wasa Pedri ta hasala, ƙwallo fa yinta ake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar ta kashe Atletico Madrid. Lissafi da ya ƙarƙare, an juya 3-2 half time. Wannan wani irin wasa ne? A ci ku biyu ku farke ku ƙara a juya half time. Inda za mu iya cewa bayan dawowa daga half time, mai sauraron mu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sake liƙa ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Wasa ya kasance 4-2. Wannan wani irin abin mamaki ne. Wasu sun fara fita daga gidan kallo, a inda daga tsagin magoya baya suna tunanin cewa fa ha ba wannan wasa an riga an gama shi. Daga tsagin 'yan adawa sun karaya sun fita. A inda dai daga ƙarshe ɗan wasa Soler da kuma Llorente suka ce a'a, you have to come back and continue. Wasa dai aka tashi fofo. Wannan wani irin abin mamaki ne. Kowa ya nuna kowa ni ɗin nan ni ne. Kowa ya nuna kowa ni ɗin nan zan iya ba kowa matsala a kowane lokaci. Tabbas wannan wasa, mai sauraron mu, za mu iya cewa this is the madness game ever in this season. Ba lallai a ƙara maimaita irin wannan wasa ba. Dalili ko shine wannan wani irin wasa ne. Za mu iya cewa fa abin ya bada mamaki. Kowa ya nuna kowa ba ni ɗin nan fa zan iya baka matsala. Kuma haka ta tabbata. Yanzu dai wasa ya riga da ya dawo ɗanye. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ziyarci gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid domin ɗora daga inda aka tsaya. Shin me kuke tunanin zai faru? Bayan tashi daga wasan, ɗan wasa Pedri ya bayyana cewa tabbas ba a gama wasa ba. Tabbas za mu je gidansu da ƙwarin gwiwa da kuma lissafi mai kyau. Inda ɗan wasa yake bayyana cewa tabbas za su je gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid kuma za su dawo da nasara. Dangane da batu akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Sorloth, a inda ya bayyana cewa tabbas daman tun da safe fa bayan tashi daga bacci ya san cewa ta tabbata ma sai ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan wani irin yaƙini ne da cika baki na Sorloth? Kar fa a jefa lissafi ya kwance a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kamar yadda dai Fabrizio Romano ya bayyana, mai sauraron mu, wannan shine jadawalin wasannin da Sorloth ya fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda kuke gani. To, ba mu san dai ya za ta kaya ba a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Komai ka iya faruwa. To mai sauraron mu, da haka za mu iya jan labulen wannan shiri namu yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙaro sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora. Idan kuma ka jima wannan tasha, mai sauraro, muna fatan zaka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.